Shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum ya gudanar da wata ziyara aiki ta kusan mako guda a arewacin jihar Tawa a yankunan da ke fama da matsalolin tsaron 'yan ta'addar ƙasar Mali da suka addabi jama'ar yankunan Taliya, Tebaram da 'yan bindiga masu garkuwa da mutane da ke ɓullowa daga tarayyar Najeriya da suke kaiwa mutanen Bangi hare-hare. Ɗaya daga cikin membobin tawagar ta shugaban ƙasa ya yi mana ƙarin bayani game da wannan ziyarar ta shugaban.
Shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad ya gudanar da wata ziyara aiki ta kusan mako guda a arewacin jihar Tawa a yankunan da ke fama da matsalolin tsaro, inda 'yan ta'addar ƙasar Mali suka haddabi jama'ar yankunan Tilliya, Tebaram da 'yan bindiga masu garkuwa da mutane da ke bullowa daga tarayyar Najeriya iyaka da jihar Sokoto suke kaiwa mutanen Bangi hare-hare. Ɗaya daga cikin mambobin tawagar ta shugaban ƙasar ya yi mana ƙarin bayani game da wannan ziyara.
Kenan yau zo wanda ya yi Tawa zai zo neman samun wani ƙarin ilimi na shawo kan matsaloli na tsaro.
Waɗansu jama'ar yankunan da shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar ya ziyarta a jihar Tattawa sun nuna irin yanayin da suke ciki da ma abin da suke jira game da wannan ziyarar da shugaban ƙasar ta Nijar ya kai musu.
Mun kaji bai sun tashi hankali. Yanzu da igiya guda na muka kwana. Da igiya guda na muka kwana. Babu zaman lafiya nan yankin Jibarin kwata-kwata.
Lalle ya san da baƙi na cikin Bangi, kuma abin yana damun shi, dan yan abin bai damun shi wallahi bai cewa ko shekara bai yi ba da hawan gadon mulki ya ziyarci nan garin Bangi.
Shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad a ko ina dai inda ya ziyarta ya ƙarfafa jama'a game da irin matakan da gwamnatinsa za ta ɗauka.
Muna da labarin duk irin abubuwan da suke yi a cikin karkara da yake kuna cikin wannan halin, na ce wajibi in zo in ce muku mun san da halin da kuke ciki kuma za mu magance muku shi insha Allah.
Bayan kwanaki 4 yana ziyara aiki a jihar Tattawa a yankunan da ke fama da matsalolin tsaro, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ya koma fadarsa a babban birnin Mai. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, taskar VOA daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.